To shine Allah yake cewa me?
وأوتينا من كل شيء.
Yace kuma an bani dukkan abin da mai mulki yake buƙata: defense, tsaro, arziki, dukiya, lafiya, cabinet, bodyguard. Ya ce Allah ya bani, shine wa utina min kulli shay'in. An bani dukkan abin da mai mulki yake buƙata, support wanda zai taimake ya tallafi mai mulki ya yi mulki shi successfully, wato ya yi mulki shi wato cikin aminci. Ya ce Allah ya bani me?
إن هذا لهو الفضل المبين.
Ya ce wannan falala ne bayyananne wanda Allah ya bani. Me?
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس.
Allah ya ce sai ga Annabi Sulaiman ya tara rundunan, wato ga aljannu, ga kuma mutane, sannan kuma ga tsuntsaye.
والطير.
Waɗai da tsuntsaye.
فهم يوزعون.
Ana kakange su, wato kowa na tafiya akan limit ɗin shi, kowa tsaya, wato kowa yana tafiya akan position ɗin shi, kowa na tafiya akan sahunsa.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yana daga cikin tsari al'umman manzon Allah sallallahu da aka fara koya mana shine da in an zo za a yi sallah sai a ce sahu. Ina fata an gane. Mu a addinin musulunci komai yana amfani ne da lissafi. In za ka yi sallah a zahar raka'a huɗu, kaga a lissafi ne. In za
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Allah ya ce mun sanya dare da rana wato ayoyi ne, wato lesson ne, darasi ne a cikin kuko mutane.
فمحونا آية الليل.
Tsaya nan an rama birgaji. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane al'umma, al'ummarsa da suka zo, komai abin da za su yi a lissafi. Zilhijja lissafi, Ramadana lissafi, ba abin da za ka yi babu lissafi, don babu lokaci da zai cinye. To Allah ya ce sai Annabi Sulaimana aka jera masa sahun aljannu daban, aka jera masa sahun tsuntsaye daban, aka jera masa sahun mutane daban. Ko kuna tsammani yanzu in aljana a nan da za ta fito, na san Allah ya ce mana ya ɓoye ne, amma da aljana za ta fito a nan tana zaune a nan, duk karatun da ake can an jima zake an waiga kace la haka aljanna take zazzare ido dube ta. Kuma in daga to amma Allah sai ya ɓoye mana. To kowane aljani yana kan position ɗin shi, yana kan sahunsa. A wannan ne wata rana sai Ifritu ya ce ma Annabi Sulaimana, Annabi Sulaimana, akwai wani aljani baya zuwa assembly, kuma ka ce ni ne shugaban aljannu, kuma in wanda in ban kawo report ba kar a zo ka yi bincike ka gane a kama ni da laifi. Sannan Suleiman ya ce me? Sai ya ce ai akwai wani aljani baya zuwa assembly har sai mun gama taruwa, mun gama magana abubuwa da za a yi aiki, masu tafiya gini su tafi gini, masu ɗiban kankare su ɗiba kankare, masu nitso su ɗibo gold su ɗibo gold, masu ɗibo diamond su ɗibo diamond. Saboda diamond nan na samu wani malami ya ce idan ana ruwan sama, in ruwan sama in a tsakiyar teku ne, ya faɗa feet, ya faɗa tsawon mitan, ya ce in ruwa ya ɗiga, ruwan sama in ya ɗiga a kan teku in ya haɗu sai ya koma ƙasa sai ya zama diamond. Allah ya muku albarka.
آمين.
Ya ce to, ya ce sai aka tambayi aljannin nan saboda ana raba aiki. To akwai wanda za su tafi gadin aljannu, akwai masu kamowa, akwai masu samun aljannu handcuff, akwai masu kaza. To in muka neme shi ba ma ganin shi, ba mu san ina ya je ba Sulaimana, amma yana zuwa latti sai daga baya, ko za ka kira shi ka tambaye shi. Shine aka kira shi. Annabi Sulaiman ya ce a kira shi. Shine da aka kira shi ya zo. Sannan Sulaiman ya ce kai, gaya mana gaskiya. Kuma a zamanin Annabi Sulaiman in ya ce aljani ya faɗi magana, in bai faɗa ba zai ji wani bulala ya an cauɗa masa bulala, in an cauɗa wato fataharak, wato sai ya ƙone kawai, sai ya zama iska kawai, ya mutu har abada. To sai aljannu suna tsoron Annabi Sulaiman sosai. Sai Annabi Sulaiman ya ce kai, gaya mana gaskiya. Yana haka hakan nan, irin siffansa na aljani dai, yana waige waige hakan nan. Annabi sallam ya ce ba za ka iya ganin aljani a siffan shi ba, amma zai iya zama maciji, zai iya zama jaba. Shi yasa a kasuwanni za ka ji wata rana an ce ba sa fitar da zakka. A'a, wata rana ba zakka ba ne, akwai wani masu fitar da zakka. Shi jaba yana ciki, in ya ga wuta yana jan abun fitila wuta, sai je tara a cikin wani buhu ko wani tarkace, sai ka ga wuta ya tsittu kawai, sai ka ga ya kama a cikin kasuwa. Allah ya sauka.
آمين.
Saboda haka sai ya ce tsaka ma ana samu, jaba ma ana samu, yana yin wannan duka. Saboda haka amma sai dai malaman duniya na scientist, likitoci waɗanda suke pharmacology, waɗanda suke yi, suka ce wai shi tsaka a lissafinsu sun ce suna ga bai da wani illa a bakin shi.
Suna ganin kaza, sun yi waɗansu maganganu, amma ni ba zan shiga harkokin likitoci ba saboda bincike na zamani. Abin da nake so na yi magana, main point ɗina shine, sai aka tambaye Annabi Suleiman ya tambaye aljanna, ina kake zuwa? Sai ce zan faɗa. Ya ce faɗa mana gaskiya. Sai ce ina tafiya can abin nan ne, kan teku ne nake zuwa, akwai mai gida a wurin. Ashe mai gidan waye? Shine Iblis.